Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Bahaushiya, babi na 28. Sanda ya fara magana take kuka, hawaye na zuba mata circir, kuka take har da majina. Tana kallon shi kamar ta ga sabuwar halitta. How, why the evil lady hit my son? No, no, mama, the evil lady but heart ina ce evil. I don't know anything after love. And ba san komi a kanta ba sai shi ɗin, mamma. Dafa kan shi sakamakon sara mishi da ya jini ne ya ɗigo ta hancin shi. Ya daga ido ya zuba mata, sannan ya ce, "I love Husna more than I love my life because zan mutu kowane lokaci ba soyayyar Husna is great a zuciyata." Dum suka ji faduwar abu, san bai yi mamaki ba dan ya san Dibana ce, kuma bayanan baya jin tsoron komi. Ya cire ya faɗa, idan sun so su ba shi dama, idan ba su so ba su kore shi. Tashi mama ta yi, jikinta na rawa, ta daga Dibana. Fita ta yi ta kira nurse, aka wuce da ita ɗakin kulawa da marasa lafiya. Komawa ta yi kan Dibana tana kuka, abinda take gudu ya faru. Dole ko da bala'i sai an ɗaura auren Dibana da Bature. Wannan shine abin da ta saka a ranta, kuma ta tsaya ƙa'in da na'in. Aka taimaka wa Diba ta farka, tana tashi ta ce mata, "Zaki iya tashi mu shirya, don yau za mu koma gida, cikin week ɗin nan za a yi bikin ku." God bless ya ɗauko issue mai girma which can destroy our family, will not let him leave us. Haka ta yi ta faɗa tana kuka har suka gama abinda za su yi, suka zo ɗakin da yake. Tun da ya gansu babu walwala ya san suna cikin tashin hankali, musamman da ya ce musu shi Hausa lady, wannan shine the best talent ɗin shi. Dan ya san suna koma abinda za su mishi ba mamaki a tsare shi na wasu kwanaki. Idan ka gama shawara da zuciyarka, to ka tawo mu je, mun gama komai, tafiya za mu. Sakowa yi daga gadon ya tattara duk wani abu da ke mallakin shi ya zuba a jakar shi. Zuciyar mama ba ta jin daɗin yadda yake komai da kanshi. Zuwa ta yi ta amshi duk wani abin da yake, ta shiga tattarawa tana kuka, tana masifan son Bature. Babu yadda ta iya da shi kawai ba tana jin ciwon bauɗe musu da yake shirin yi. Kwafa ta yi tare da tsinewa Husna ya fi kwando dubu, domin da za ta ganta ba makawa sai ta sa an ci mutuncinta. Da misalin ƙarfe 5 na yammacin Lahadi suka sauka a airport na birnin tarayya Abuja. Suna sauka ba su tsaya a ko ina ba sai church, wanda tun kafin su taso mamma ta gaya musu halin da suke ciki. Shi yasa daga church ɗin aka zo ɗaukar su. Tunda suka isa ake bala'i. Bai daga kai yayi magana ba, bai kuma ji a ran shi yayi magana ba. Haka yasa suka fusata, aka ce a je a rufe shi na tsawon sati 3, babu abinci sai ruwa. Tsagar da bana ta ce musu, "To ai gware ya je yayi soyayyar shi. Jin kushi din lafiyayye ne kamar ku, wannan shirin da ya ishe shi jinya tunda zuciyar shi bata da lafiya. Idan aka hana shi abinci ba wani abu ba ne, amma idan aka hana ruwa ku ne da asara, don mutuwa zai yi. Kawai ku nema mishi wani horon, amma banda na hana ci da sha, domin ni ina son shi, kuma idan kuka bari ya mutu ni kaina ban san me zai iya faruwa ba." Daga haka ta juya tafiya daga church din tana mai jin haushin kowa include da Baturen. Kuma tana mai ji a ranta idan ta ga Husna sai ta mata ɗiban albarka, don sai ta keta mata rashin mutunci. A cikin church ko kowa ya gama gamsuwa da abin da Dibana ta ce, don haka suka shiga sabon tattaunawa inda aka saka bikin cikin kwana 10 na Rabi. Zaune innar mu take ta yi shiru, nazarin ta Husna ta mutu jikinta bai bata ba, har yanzu bata ji komai akan mutuwar Husna ba. Shigowar Babu dan bara gaisan ya ta dago kai ta kalle su cikin natsuwa, sannan ta ce, "Baban su, ni fa bana jin Husna ta rasu, wallahi na kasa yarda da haka." Ni ma haka innar mu, sam sam na kasa yarda da haka, gani nake akwai wani abu. Dan da za a kawo mana shaidar mutuwar ta, amma babu, sai dai karan kuɗi da aka kawo, to me za mu yi da kuɗin? Gaban Allah nan shi ma shiru har yanzu. Na aka fara tattauna akan lamarin da ya ɗaure musu kai. Kusan har yanzu mugu bai faɗa min sunan shi ba, sai dai ina iya gane ɗayan wanda ya gyara gemun shi ya koma ɗan daidai. Sai shi kuma mugun ya bar gemun shi buzu buzu, tsoron shi nake, da haka nake gane shi. Ban san dalilin da yasa Dakta Zuhura zama da ni ba. Dan gobe za mu bar asibitin, bai san tana ɗakin bai shigo, ita kuma tana sallah. Ganin ta ban baya sa shi zuwa har da canza murya kamar ɗaya ya gama abin da zai yi, don dama ba komai ya zo yi ba sai ɗaukar magana. Lumshe idanuna na yi saboda ba zan iya ɓallarowa ba. Zuwa daidai fuska na ya zabga min sumbatar da ta sa na buɗe idanu. Kashe min ido yayi yana murmushi, bakin ciki kamar ya kashe ni, sannan ya fita abin shi. Kuka nake a hankali yadda ba za ta ji ba, ina kwancin har bacci yayi gaba da ni. Washe gari sanye nake da riga da wando, sai takalmin da na saka flat ne, a hankali nake takowa, babban buri na na fece gida.
Ina baya, Dr. Zuhra tana gaba ita da Faiz, sai ji na yi an finciko ni, faɗawa jikin shi ina ƙoƙarin ƙwace kaina. Kalli cikin idanuna, ina jin abubuwa da yawa akan ki, meye sirrin ki? Kallon cikin idanun shi na yi sannan na ce, so ɗaya ne ta kuma na ba Fasto Bature Yohana Tibok. Ka fahimci abin da na ce, shi ruhi na da gangan jikina na baiwa, rayuwa ta tamkar fansa ce a soyayyar shi. Burina ya dawo hanyar gaskiya mu zauna a inuwa ɗaya. Janye hannun shi na yi daga riƙon da ya yi min sannan na juya na ga Dakta da Faiz suna kallon mu. Cusa hannun shi yayi a cikin gashin kanshi ya sake murmushi kafin ya ɗaga muryar shi ya ce, ki haƙura da ni domin ba za ki samu fasto a matsayin abokin rayuwarki ba. Shiga motar na yi tare da kifa kaina akan cinyata. Takaici ya dame ni. Muna cikin tafiya Faiz ya ce, Ummina, don Allah ki wa Abba magana mana, ya faɗa a hankali. Dago kaina na yi ina mamakin yadda yi maganar kamar dakta ɗina. Kawai da kaina na yi ina gyara zaman gyalina. Faiz, babu ruwana da Hamma Modibbo saboda kai da Sadiku nake raga mishi, amma wallahi zan iya karkace kaina na zabga mishi tijara kuma na kwana lafiya. Abin da yayi lokacin baya haka yake shirin faruwa, shi ba zai bincike ba sai mugun faɗin rai kowa ya fi zuciya. Ayya Ummi, abban kike wannan abun? Share shi ta yi sannan ta kalle ni ta ce, Husna. Kallonta ne a sanyaye na ce, na'am. Kadar ki ta faɗo da ke cikin Modibbo family kuma ba za su ƙyale ki ba, za su yi ta bibiyar ki. Kuma ba mu san wanda ya je sanar a hukumance kin rasu ba, duk da mai Nafef ɗin ya rasu. Husna, ban san waye zai iya dakatar da wannan damuwar ba, amma mu ahalin Modibbo muna cikin jarabtar Ubangiji, shi yasa ko da wasa ba mu yarda da aminta da kowa don kaucewa cutar da wani. Wannan abun tun kafin a haifi 'ya'yan su Faiz aka fara ta, kuma ban san yaushe za a gama ta ba. Abubakar Modibbo shine mahaifin Usman Modibbo, Bafulatani ne gaba ɗaya wanda suke zaune a garin Gembu. Zuri'a ce babba yake da ita, musamman 'yan uwa da abokan arziki. Abubakar Modibbo yana da rufin asiri ko kuma na ce miki attajiri, amma a hakan ba za ka ɗauka yana da shi ba saboda bai cika nunawa ba. Matan shi biyu ne, Amina da Fatima su ne matan shi, kuma Allah ya taimaka suna da haɗin kai. Modibbo yana da ɗan uwa Adam wanda ya kasance a nan Yola yake zama. Shi ma yana da rufin asirin shi, sai dai matsalar shi yana da ƙyashi da baƙin ciki. Duk abin da ya san Modibbo zai samu tarewa yake. A cikin yaran Aminatu, Usman shine ɗaya namiji, sauran 'yan uwan shi mata ne, Ikilima da Jamila sai Wasila. Yayin da ɗakin Fatima take da yara maza har huɗu sai mata biyu, Nafisa, Kamila, Abubakar wanda Modibbo ya yi wa kanshi takwara, sai 'yan biyu Hassana da Husaini, sai Aisha. Wannan zaman su na burge kowa domin yaran Fatima a ɗakin Amina suke, yaran Amina a ɗakin Fatima suke. Kasancewar Modibbo ya ga ɗan uwan shi na birni sai ya kawo Usman karatu nan Yola. Shi bai damu da komai ba. Shi yake biya don baya son ɗora kowa nauyin. Matsalar Baba Adamu baƙin ciki, don da farko boko aka kawo Usman sai ya ɗauke shi ya kai shi har Gombe almajiranci. Sai da shekara 10 cif kafin ya je ya dawo da shi, lokacin yana da shekaru 15. Haka ya yi ta karatun tare da mishi tsallake aji har ya gama firamare. Komawa Gembu ya yi ya huta, nan ya kama aikin gona don dama suna yi a Gombe. Wani lokaci wasu masu sayan shanu sun zo suka ga yadda yake inganta noman rani, sai suka ba wa Abubakar shawarar ya tura ni sakandare ya yi karatun shi. Dai bai so ba, amma haka ya tura shi. Yana zuwa suka sa ba shi aji uku. A hankali ya cinye shekarun da ya rage mishi. Yana gama ya samu jami'ar Kano. A can ya yi karatun shi na aikin gona. Rayuwar shi ta ci gaba da miƙewa cikin ikon Allah. Kwatsam wata rana da yardar maciji ta sara Abubakar. Kwanan shi 2 Allah ya amshi rayuwar shi. Abin tausayi, matan shi da yaran shi, dan ma an yi auren Ikilima da Jamila, Wasila da Nafisa ma an yi bikin su, saura Aisha da 'yan mazan. Lokacin da mutuwar ta ji wa Adamu ya niƙo gari ya kuma yadda rigima wai duk shanun Modibbo nashi ne. Rikici har gaban mai gari. Kai babu inda ba su shiga ba, amma aka ba wa Adamu dukiyar. Usman bai damu ba don bayan rasuwar babansa aka fara kiran shi da Modibbo Usman. Sosai suka shiga kuncin rayuwa, don haka kuɗin hannun Amina ta haɗa Modibbo ya koma makaranta, inda a can ma Kanon baya zama haka, don yana karatun boko da ta Islamiyya. Cikin shekaru da zai gama ya shiga gasar Daura, al'amarin da ya kuma ɗaga darajar shi kenan. Lokacin da ya gama jami'ar har sakamakon shi na Daura ya fito, take ya dawo Gyambu ya gaya wa Aminatu, wato Dada, bata hana shi ba, sai bin shi da ta yi da addu'a. Mutum ne mai matuƙar sa'a domin duk abin da ya saka a gaban shi sai ya ga ƙarshen shi. Wannan dalilin ya sanya ake ganin ya hana wasu ci gaba, wanda ba haka ba ne. A shekarar shi ta biyu a Saudiya muka haɗu da shi, inda ya nuna yana sona. Ni kuma babana ma'aikaci na ofishin jakadancin Naija nan Saudiya.
Don lokacin ban gama secondary ba, ya zo ya cinye iyayena da baki, da yake su ma 'yan Yolan ne, asalin garinmu ɗaya da Modibbo Usman. Ba a yi bikin ba sai da na gama secondary aka yi bikin. Zaman mu a nan kar ki ga abin burkewa, don yana samun hutu muka zo Yola. Tunda na zo baki jikina ina wada da hidima, ita ma duk inda take za ta dawo tana ce min sannu Zuhura. Inda aka fara samun matsalar mu shine zuwan mu cikin garin Yola gidan Baba Adamu. A nan muka haɗu da Hindu, wacce tana ganin Usman ta kasa sukuni. To mu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.